A jiya ne aka kammala rabon rukuni-rukuni na kofin zakarun nahiyar Turai da ake cewa UEFA Champions League sabon salo. Mutane sun shiga ruɗu inda za su ga ƙungiyoyi a nan amma babu ita a can, wanda salon ya yi kama da wani abu da Bahaushe yake cewa kwan gaba kwan baya, tunda ba a taɓa yin irin shi ba a tarihi sai bana. To amma wannan ba wani abu bane sai mai sarƙaƙiya. Za mu yi bayani a taƙaice cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Ku biyo mu. Yadda tsarin yake: matakin rukuni-rukuni. Sabon tsarin da aka kawo a yanzu, kowane rukuni akwai ƙungiyoyi guda tara, kowace ƙungiya za ta buga wasa guda takwas, wato wasa huɗu a gida, wasa huɗu a waje. Canjin da aka samu a tsarin wasan sabo da aka samu shine daga yanzu ba za a dinga buga wasan gida da waje ba a wasannin cikin rukuni-rukuni, wato group stage. Sai babban teburin UEFA Champions League mai babba. Bayan an gama wasan group-group ko na rukuni-rukuni, za a yi wasan babban teburi, wanda hakan ke nufin daga yanzu za a dinga yin ƙatoton teburi mai jerin ƙungiyoyin da suka fito daga waɗannan rukuni-rukuni da aka raba zuwa ƙungiyoyi guda 36. Wato dai idan kowace ƙungiya ta gama buga wasanta guda takwas na rukuni-rukuni, sai a zo a haɗa teburi na waɗannan ƙungiyoyi kamar yadda ake teburin La Liga, Premier League, Serie A da sauransu. A maimakon yadda ake yi na baya inda za ku ga an raba group-group kawai. Yanayin maki kamar dai da bata canza zani ba, idan ƙungiya ta yi nasara za ta samu maki 3, sannan a bata maki 1 da kunnen doki, ko kuma a hana ta maki idan ta yi rashin nasara. Bugu da ƙari, kafin wannan lokaci ƙungiyoyi 16 ne suke ci gaba da buga wasa bayan sun bar babban teburi ko kuma rukuni-rukuni, amma yanzu 24 ne za su je zagayen gaba. Na ɗaya zuwa na takwas ne za su tafi zagayen gaba kai tsaye, sannan na tara zuwa na 24 za su buga wasan gida da na waje na neman cancantar zagaye na gaba tsakaninsu, inda rabi daga cikinsu za su fito. Sai kuma duk ƙungiyar da ta zo na 25 zuwa na 36 za su kasance an yi wajarar da su, wato sai wani jikon. Zagayen wasannin gaba da gida da waje bayan fita daga rukuni, wato bayan an fita daga group an tafi zagaye na 16, wani irin salon wasa za a yi? Zagaye na 16, wato wasan kusa da na kusa da na ƙarshe da wasan ƙarshe da kuma wasan kusa da na ƙarshe, za a buga shi ne salon nan dai da aka saba yi, wato knockout, gida da waje. Wasan ƙarshe shi kuma wasan zai kasance za a buga shi ne sau ɗaya a wajen da babu ƙungiyar da take a gida ko a waje. Wannan sabon salo ne, wato cire wando ta kai. A yayin da aka canza salon UEFA Champions League daga ƙungiyoyi shida zuwa takwas na rukuni-rukuni, kuma yanzu ba za ka haɗu da ƙungiyoyi guda uku gida da waje ba a rukuni-rukuni, sai dai ka haɗu da ƙungiyoyi guda takwas daban-daban. Wani irin tasiri wannan tsarin zai yi ga ƙungiyoyi irin su Barcelona da Real Madrid da suka saba ɗaukan kofin? Ku bayyana mana ra'ayi. Amma dai kam za a sha kallo. Na gode 'yan amana, a huta lafiya.